Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan zaure mai suna Zauren Jita, inda za mu ke tattauna matsaloli wayanda suka addabe mu. A yau zauren zai tattauna ne musamman akan harkar tsaro, yaushe abubuwa suka taɓarɓare, su waye suka ba da gudunmawa abubuwa suka taɓarɓare, shin al'umma wace irin gudunmawa suka bayar, gwamnati wace gudunmawa ta bayar, su ma jami'an tsaro, soja, police da waɗanda ya kamata su ɗau mataki, wane irin gudunmawa suka bayar, yaushe ne har ɗan ta'adda zai fito social media ya yi tinƙaho ya ce ba a isa a kama shi ba, ya yi waya, ya yi live a TikTok, har ya fi ƙarfin sojanmu, ya fi ƙarfin ɗan sandanmu, ya fi ƙarfin DSS da ba za a iya tracking ɗin shi a san a ina yake ba. Shin yaushe lalacewar mu ta kai haka? A wannan yasa na garzaya na gayyato abokin aiki na, mawallafi ne kuma manazarci ne, Sani Sabo Karko. Karko ne ko Kwarko?
Sani Sabo Kwarko.
Kwarko, domin mu tattauna da shi. Mukan tattauna irin wannan in muna tare da shi a koda yaushe, kuma na san akwai gudunmawa da zai iya bayarwa domin mu samu mafita, kuma mu ga ta ina ne ma muka shiga cikin wannan hali, ko kuma gudunmawa waye, ko kuma menene ya kai mu, yaushe ne har lalacewar ta kai haka, Muhammad Sani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina godiya da dama da aka bani na in ɗan bayyana ɗan abin da zan iya na daga ƙaramin ilimi na, musamman a harkokin al'amuran jama'a. Wani al'amari na tsaro, kamar yadda ka faɗa, gaskiya wato ya ƙure tunanin duk wani mai tunani a arewacin Najeriya. Abu ne da ya kai wata gaɓa da duk yadda ka kai da nazarinka da tunaninka da hangenka, to a iya cewa an ƙure shi. Ba kuma iya ordinary mutane haka na gari ba, su kansu hukuma, in ka kalle da al'amuran suke tafiya, za ka ga kamar an ma ƙure tunanin hukuma kanta. To amma har kullum akwai abubuwa da ya kamata muna dubawa. Mu kalli daga ina muke, me ya assasa matsalolin nan.
Sanadiyar matsalar.
Sanadiyar matsalar.
Dan ba na manta kusan lokacin da Buhari ya hau ana ta maganar Boko Haram. Ni ina da yawan tafiye-tafiye irin su Zamfara, Kebbi. Lokacin muka je wucewa su ƙauyukan su Zamfara nan, zan ga ana cewa akwai bandit a ciki. Har muna kallon bidiyo suna hira. Tun lokacin ba su yi ƙarfi ba. Amma sai na nuna lokacin hankalin su gwamnati bai kai gun ba, mahukunta duk ba su lura da wannan abu ba. Amma ni a matsayina na ɗan ƙasa lokacin, ordinary ɗan ƙasa, sai na ga ai wannan same problem muka samu da Boko Haram. Me yasa gwamnati ba za ta yi wuf ta yi ba? Me yasa ƙasar nan sai abubuwa sun lalace sannan ake neman a ɗau mataki?
To, wato al'amuran suna da ɗaura kai. Na farko dai, ni a ɗan ƙaramin hangena ina yawan faɗa, matsaloli na tsaro da suke faruwa a arewacin Najeriya, ginshiƙinsu daga mu ne al'umma.
Society.
Society. Me yasa nake ce haka? Wato duk yadda wani mutum ya so da son yin ta'addanci, to kafin ya fara wannan ta'addancin yana buƙatar waɗanda za su taya shi yin ta'addancin nan. Su kuma wanda za su taya shi wannan ta'addancin ɗan adam ne.
Al'umma ne a cikinmu.
Da muka haifa, muka kasa kulawa, ko muka kasa ilmantarwa, ko muka kasa ba su tarbiyya da ci da sha, har suka zama abin da wani ka iya ɗauka ya sauya musu tunani, su dawo su yaƙe mu.
A cikinmu. Ba su tarbiyya. Kuma abin da halin da ake ciki ke.
Abin da ake ciki kenan.
Ma'ana iyaye sun haifi yaran da suka kasa tarbiyyantar da su.
To gaskiya haka ne. Ita ce gaskiyar da ba a san tattauna ta.
To me yasa ake gudun tattauna ta ne?
To, al'ada. Nakan ba da wani misali idan muna ɗan tattaunawa da abokai, na ce musu ƙasar nan matsalolinta sun rabu biyu, matsalolin kudu daban, na arewa daban.
Na arewa Daban. Ba ka haɗa su ba.
Kuma a ƙarƙashin shugabanni iri ɗaya.
Iri ɗaya.
Kenan akwai wani abu da ya bambanta.
Menene ya bambanta?
Tunani.
Tunani, mindset.
Of course. So idan shugaban ƙasa guda ɗaya zai mulki kudu da arewa, amma a ce maka talaucin kudu bai kai na arewa ba, Ilimin kudu Bai kai na arewa ba.
na arewa ba.
Ai, ilimin arewa bai kai na kudu ba.
Ilimin
A zo gaba na zaman banza, A ce mun fi zaman banza, mun fi kaza, matsaloli dai su fi yawa a gurinmu.
Kuma budget da komai dai iri ɗaya ne.
To bayan matsalar shugabanci akwai wata matsala.
Ta mene?
Domin ai a ƙarƙashin shugaba ɗaya ake.
Ɗaya ake.
To tun da a ƙarƙashin shugaba ɗaya ake, To akwai wata matsala wacce mun ƙi mai da hankali a kanta.
Ƙarƙashin ƙasa ɗaya. Ita ce me?
Ita ce wannan matsalar ta al'ummar mu ta tunanin yadda muke gudanar da rayuwa.
Ma'ana ka yi aure, ka haihu, da sakin auren shi.
Yanzu idan ka kalli yadda tsarin haihuwa yake, babu wani abu da shine yake riƙe da duniya gaba ɗayanta ma kamar tsarin iyali. Na ce tsarin iyali, gudanar da iyalin gaba ɗaya, ba wai iya haihuwa ba, yin aure, haihuwar, sakin aure, wannan tsarin na iyali gaba ɗaya shi ke riƙe da duniya.
Shine.
Duk inda ka zagaya ka karaɗa ka dawo, cikin wannan al'amuran za ka faɗo, ko dai yin aure ko haihuwa ko rabuwar auren, a nan dai ake ta dawurwura. To a tsarin aure a nan mu a nan ƙasar Hausa, in ka kalli yadda al'amura suke tafiya yau, baka da halin riƙe mace biyu, za ka iya auren mata huɗu kuma ba wani wanda ya isa ya taka ma birki.
Eh, ba Gwamnati ta taka ma birki ba. Su malamai dama suna encouraging haka. Har yanzu ina tambaya kaina ta ina aka samu hadisin da ya ce in ba ka da kuɗi ko talauci ya dame ka, ka je ka ƙara haihuwa auren wata.
Wannan ma tun da malamai da dama sun nusashar da al'umma cewar bai da inganci.
Amma an riga an yi barnar tunda al'adance in ka tashi tunda na taso nake ji wani har yanzu yana da wannan belief din, bayan da za ka canza mai shi.
Gaskiya ne. To abin da dai ni nake cewa,
Eh, ma'ana dai an ƙi ɗora mutane, gwamnati ita ba ta yi tsarin da za ta hana mutane ba. Shin hakkin musamman 'ya'yan ma a duba, shin ya za ka kawo 'ya'ya biyar duniya kuma an san ba za ka iya kula da Auren kansa, eh.
Wai ma mu fara ne ma daga kansa auren. Lokacin da ka zo za ka auri matan da suka fi ƙarfin abin da za ka iya riƙewa, to ai ka sa ɗan bar haifar abin da ya fi ƙarfinka. Lokacin da za ka auri mace fiye da ɗaya, kuma ya zamana ƙarfinka ba zai iya riƙe su ba, kuma ya zamana ba dokar da za ta hana ka.
Hana ka.
Domin shi ɗan adam halitta ce mai son zuciya.
Ƙwarai. Kullum zuciya take duba.
Hasali ma abin da ya sa Abin da ya sa kaga an yi dokoki, in kai kaza amma kaza, in kai kaza kai kaza amma hukunci kaza, har ma Ubangiji ya tanadar da azaba da zai yi wa masu laifi.
Saboda gudun wannan
Duk sanin cewar ya halicce mu da rauni da son zuciya ne. So nusasharwa kaɗai ba za ta wadatar ga mutumin mai son zuciya ba, sai da hukunci. Idan ka ja kunnen mutum ka ce mar kada ka yi aure sai kana da dama, kada ka auri mace biyu sai kana dama, kada ka auri uku sai kana dama, to wannan jan kunnen ba zai yi tasiri ba. Ka san me zai tasiri?
Har sai ya zama doka.
Sai in yayin za a mar wani hukunci.
Hukunci.
Idan ya san cewar in yayin za a mar hukunci, to shine ba zai ba, amma ba iya faɗakarwar ka ba.
Bare.
Me yasa? Saboda son zuciyar na ɗan adam. To me yasa muke jin a ranmu lalle ya kamata a ce akwai dokar da za ta iya hukunta wanda ya yi aure fiye da kima kuma bai da ƙarfin da zai iya riƙewa? Me yasa muke jin haka? Saboda yin aurensa fiye da abin da zai iya riƙewa ya shafi zaman lafiyarmu da security mu.
Eh, shi wannan matsalar ba ta in ya haifi 'ya'ya 10 yanzu, shi ba ruwan shi, zai iya sakar sa a street, ku je ku yi bara ko ku nemo wa kanku.
You see?
So sun zame wa al'umma matsala, ba matsalar tashi ba.
Idan da a ce yawwa, da shi kaɗai zai shafa.
Inda shi kaɗai ne zai zama Da sauƙi.
Shikenan, ka karya doka, ba za ka iya riƙe mata huɗu ba, ka aura, to wannan kai ta shafa. To amma tun da abin a zagayayyeniyarsa za ta kai ga na farko yawan sakin auren, wanda samar da zawarawa cikin al'umma in yayi yawa shi ma yana iya shafar society, wato ta fuskar tattalin arziki da walwalar al'umma.
Matsala.
Yawan haihuwar, wadda in na ce yawan haihuwa a nan ina magana akan ka haifi abin da ƙarfinka ba zai iya riƙewa ba. To tun daga tsarin aure ɗin in ka kalla, wato ba mu da wasu dokoki da suke hukunta wanda zai yi auren abin da ba zai iya riƙewa ba. Ba mu da wannan dokoki.
Babu.
Idan muka gama da wannan babun yin aure,
To wannan shine inda ita kuma gwamnati take ba da gudunmawa kenan.
Na kau da kai da ta yi, ta yi shiru.
Tunda ya kamata gwamnati a ce ta fi mu hangen nesa, ta fi mu dogon tunani. Ta ya ni da kai za mu zauna mu wannan tunanin, su gwamnati ko kuma magabatanmu ba su yi shi ba?
To ka san in ka samu common man yanzu a cikin gari, shi ɗauka zai yi ma bai kamata a gwamnati ta shiga cikin hurumin irin aure da haihuwa da sauransu ba.
Saboda ai tsari ne wanda Ubangiji ya riga ya bayyana abin.
Kai da Ubangiji Eh, a yi aure.
To amma abin da muke mantawa, ai akwai dokoki da dama na Ubangiji wanda a hukumance ɗan adam ne ke tallafar su a yi aiki a kansu. Mu ɗauki misali, duk wanda ya kashe wani ba bisa dalili na shari'a ba, hukuncinsa a kashe shi.
A kashe shi. Haka shari'a ta ce.
Ba hukuma ce take kisan ba?
Hukuma ce.
Hukuma ce take kisan. To ashe idan Allah ya ce ga hukunci, to zartar da hukuncin kuma ɗan adam sai ya zartar da shi. To da Allah ya ce kada ka auri abin da ba za ka iya kulawa da shi ba, to hukuma ce za ta tsaya tsayin daka ta tabbatar ba a yi wannan abin ba.
Ya kamata ya zama doka, hukuma ta
Hukuma ce.
Ma'ana wannan dai a cikin tsarin kan mu manta da abin da muke magana, tsaro, me sanadin me ya kai mu nan. Ita society wannan gudunmuwar ta bayar.
Ita gudunmawa da ta bayar.
Kusan kaso 80 ma mu ne muka ba da
So, ai wato matsalar ma daga nan ta fara.
Daga nan ta fara.
Duk wanda zai asasa ta'addanci, idan bai samu available resources, wato 'ya'ya, availability na 'ya'ya da zai ɗiba ya mai da su 'yan ta'adda ba, ai yana ruwa.
Ga su nan barkatai. Ai avoiding. Bayan da za ka yi avoiding wannan, saboda mu in ka bari in kai ka wani tunani da naira nan a arewa ne kadai. Na yi girma a kudu, za ga kullum ana cike 'ya'ya a rediyo, saboda yaron Bahaushe ne zai fita tun safe ko ƙarfe 12, ba za a neme shi ba sai magariba ta zo. Zai ce, "Ni ko ina wani ku je ku nemo min wani."
Akwai wannan matsala.
Sai dai ka ji a rediyo ana binciken shi. Haka za a zo daga kudu a ibi 'ya'yanmu a kai su can kuɗin, a kiristantar da su, ai duka mun zama ƙyale. Kuma kabila in ka lura, ko me gasa masara ne anan, ɗanta yana kusa da ita, zai je makaranta, duk talaucinta zai dawo, ɗan nan yana ko 'yan nan tana kusa da ita. Amma shi yawan 'ya'yan ne ya sa.
Wannan shine magana ta gaskiya. Wato al'ummar mu, in kan lura, na taɓa ce ma wani muna da namu laifin a harkar, in ka kawo kamar misalin da ka kawo na satar yara da ake yi, muna da namu laifin wanda shi ya fi yawa. So da ya tanka min, na ce to ya je ya gwada sato yaro a kudu.
Ya gwada ya gani zai satu.
Ya gwada. Ai wato wani lokacin sakacin da ka sa shi yake contributing na duk wata matsala da za ta je ta dawo. Mu gaskiya, alhamdulillah, akwai availability na ɗan adam.
Na 'ya'yan, na ɗan adam. Tunda an bar mutane su yi shekara su kuma me bambancin su 'yan kudu? Su ga shi ba addini ne yasa su yi ba, amma ni abin da na gani, su sun fi mu ko ilimi da suka samu ne tun grassroots. Akwai wanda muka zauna, makoci na kabila ne, ina zaune da shi, makocinmu ne a Shagari Quarters, har yana shekara 40.
Gaskiya da ilimi.
Mu lokacin muna shekara 19 ko 20. Muke tambaye shi, ya kai yanzu bai aure ba? Ya ce shi mahaukaci ne, bai da abin da zai riƙe matar. A gidan matar yar shi ce ta yi aure, ya zo gidan yar tashi yana zama. Mai gidan baya zama da yar, sai shi yake zama. Ya girma 40 da wani abu, muka gan shi babba. Ya ce shi bayan da zai yi aure bare iya kula da ita ba, bai da sana'ar kirki. So sai na tuna wannan, inda dan arewa ne, bayan da za a ya zauna haka bai yi mata ba, ko gadi kake ba, za ga mai gadi ya bi mai gidan mata. Wataƙila mai gadin gidanka yana da mata uku ko biyu ko huɗu ma, kuma gadi yake ba.
Kuma ba mai hukunta shi.
Ba mai hukunta shi.
Babu wadda ma zai yi ƙoƙarin ma ya nusashe da shi cewar abin da yake ba daidai ba ne.
Kuma illar shine ba kan shi zai wa illa ba, al'umma zai inda za ka mai wata magana da kai, in ya tsakanin shi da Allah ne laifi, in ya je lahira za Allah zai hukunta shi, so dan fine.
Al'umma ce.
A'a, illar matsalar in baka hukunta shi a duniya ba,
Abin da ya yi na laifin sai ya shafi zamantakewar al'umma, zaman lafiyarsu.
haifar ɗin sai ya shafi kowa. Yanzu ga al'ummar mu nan, duka ƙasashen arewa nan, baka isa ka shiga unguwa kai tsaye ba, kowa ya sa gate, an rurrufe kowa saboda barayi. Satar wayan nan haka ake yin ta, a kashe mutane. Gashi nan da ya barkace. Wai babban ma matsalar da muke magana banditry ne. In ka bar shi ma, ka zo magana satar waya kawai na cikin al'umma, a cikin gari da ake yi.
Cikin gari.
Unguwanni baka isa ka bar ta ƙarfe 10 ba, yara za su haura su shiga gida su kashe mata, su kwaci akan waya ba. Wannan wani irin al'umma muke da shi ne? Wani irin society ne? Kuma duk wa'annan matsalolin, kamar yadda ba ka same su a kudu ba. So kada in tsare ka, mu ci gaba da bayanin mu akan wayannan gudunmawa da al'umma suka bayar.
So Gudumawar da al'umma suka bayar, wato har ga Allah, na farko tun da tunaninmu bai tafi akan mu kula da tsarin auratayya ta fuskar da al'ummar tana da dokar da ta hana ka auri abin da ba za ka iya riƙewa ba.
Ko in baka da hali, don bana man addini ya ce na ba abin da ya ce in kana da halin yin auren kai, in ma baka da shi.
Na ɗayan ma kenan.
Kan kai na ɗayan ma.
To ballantana kuma na biyu, na uku.
To me isa ba a sa wannan a priority?
Shine doka ce za ta yi wannan aikin. Mu kuma ɗauka muke yi wai hukuma kamar ba mata da hurumi a wannan abun. Bayan kuma tunda end product ɗin zai shafi zaman lafiyar al'umma, to hukuma tana da hurumi a ciki.
Ya kamata.
Ƙasashe da dama suna da wannan tsarin, har ƙasashen musulman suna da tsari na cewar
Da na je UK yanzu ko in dai ɗa ka je ko Turai, akwai 'ya'yanmu 'yan Afirka abin da suke zuwa under 18, in dai ka je kai ɗan gwamnati ne. Akwai wani tsari da suke na ɗan gwamnati, ko kai yanzu kana da iyali, sai ka je ka signing wani program ne, sai ka zama gwamnati, 'ya'yan gwamnati za su ke kawo, kana kula da su, suna biyan ka albashi. To su duk in dai ɗa ne bai kai shekara 8 ba, to ɗan na gwamnati ne. In aka bincika ma ka kasa riƙe ɗan, gwamnati za ta zo har gida ta ƙwace ɗan, ita ta kai shi inda za a kula da shi. Su wani family ma za a kai su, ba wani guri, cikin wani family za a kai su.
To kaga To kaga duk mu bamu da wannan tsarin.
su su kula da su. Kuma wayannan ba musulmai bane, amma suke da wannan tsarin. To me yasa mu a nan ba za a yi wannan tsarin ba?
To gaskiya mu a hukuma ce ta bar abin kara zube. Kuma sorry to say, malamanmu da sarakunanmu da attajiranmu suka taimaka.
Suka ba da gudunmawa.
Suka ba da gudumawa. Akwai abin da ko ba doka, to wato discouraging ɗin masu yi da za ana yi zai sa a ƙi.
A dinga magana discouraging ɗin.
To ba ma a discouraging ɗin mutane, wasu ma ƙarfafa musu ake.
Sai encouraging ɗinsu ma ake.
Saboda mutum zai zo ya ce ma yana da mata biyu, ba ya iya riƙe sai da ya kamata, amma zai ce ma zai yi ta uku, ka bashi gudumawa. Maimakon ka bashi huɗu ba mata bai kamata ya ƙara ɗin ba, kai ne ma za ka ba da gudumawa. Kuma shi kai ɗin kai ka sani cewar ba zai iya baya ma iya riƙe na hannunsa.
An yi normalizing ɗin shi.
An yi normalizing ɗin abin. To haka ta fuskar haihuwa ɗin. Ba ma lissafa
Bayan kayan auren ma ka san ba za ka iya matar ɗayan ba. Bayan shekara ɗaya sun zama biyu, kun zama ku uku.
Riƙewa ba. To haka za a ci gaba da haihuwa.
Duk shekara.
Kusa da kusa, kusa da kusa, kusa da kusa, a haifi yaran, amma ba a da ikon da za a iya kulawa da su.
Ma'ana ciyarwa ma ba lallai ka iya, balle ka ce Ilmantarwa.
Ilmantarwa, Tufatarwa. To shi kwa ɗan adam, in dai ba za ka iya mar wa'annan abubuwan ba, to dole ne kuma sai ya neme su.
Sai neme su a wani
Musamman abinci. Matuƙar ba za ka iya ciyar da yaro ba, to da ya fara wayo dole zai nema wa kansa mafita.
Ba shi
Da ya yi karo da ɓata gari, to da wannan abin da ka hana shi, da shi za a mai da shi ɗan ta'adda, da shi za a mai da shi ɗan ƙwaya, da shi za a mai da shi mai ƙwacen waya.
Criminal.
Duk wani laifin da kake zato, abin da ka hana shi da shi za a mai da shi wannan abin.
Akwai
Sai ɗaiɗaiku wadda coincidence haka yakan faru.
Gaskiya sai sa'a, Sai sa'a.
Abin nan. Amma
Abin da na lura yanzu, 'ya'yanmu na arewa sun fi ƙarfin iyayensu. Ma'ana iyaye sun fi ba da gudunmawa a harkar lalacewar tsaro a arewa. Tun da farko su suka haifi 'ya'yan nan. Su Allah ya ɗora nauyin su kula da hakkinsu, su ilimantar da su, su fatar da su. Sun haife su da yawa. Farko ba su ba su abinci ba. Kana unguwa yaro zai zo ya wuce, ko gaishe da uban shi bai ba, saboda ya san bare shiga gida ya samu abinci ba. Zai fita yawon shi. Ƙarshe ma in ya fita gidan ma ya daina ko ya bar ma gidan nashi.
To yaron da bai samu abinci a gida ba, da daddare bai ci abinci ba, sai ya tafi rumfar mai shayi.
Ya samu shayi a can ya sha.
Yana zaune a rumfar mai shayin nan, sai misali sai wani dilan ƙwaya sai ya ce a samar indomi. Sai aka samar indomi plate guda kyauta.
Kyauta.
Ya biya. A zaton ka in suka fito daga rumfar indomin ne, ya dan ɗauko kullun ƙwaya ce, da Allah hango wannan, kai wancan kangon, za ka ga wani ka bashi.
Shi an gama ai, ya zama ɗan ƙwaya shi ma.
Ba zai kai ba. Idan ya kai mar ya karɓo kuɗin ya zo, sai aka yaga wani abu aka bashi.
Ya zama dila. Bashi. To fa shi ya samu inda zai ci abinci.
To kullum aikinsa a ɗauka a bashi ya kai ɗin, ya zama dila. Wato tarakuna ne
Ta ko ina.
muka ɗaɗana yara suke kai. Don haka to tarakunan da su duk wani mai laifi yake amfani ya assasa ƙungiyarsa, ko ta ta'addanci, ko ta ƙwacen waya, ko ta fashi da makami, ko ta shasha, ko ma me za a yi, to da tarkon da muka ɗana ake amfani.
Wallahi shi ne. Kuma shi wannan tarkon tun da aka kafa arewa haka ta taso da wannan mindset ɗin.
Da tarkon da muka ɗana ake Haka ta taso. Haka ta taso. Kuma abin da zai baka mamaki, shi yasa wani lokacin in kai tsim sai ka ji kamar akwai wata ajanda ne da wasu wasu suke amfani da ita a nan arewar.
Ake so a ruguza arewa. A'a, ajanda fa mu ne muke ruguza kanmu da kanmu.
Kuma a arewar Eh, manufa a shugabanni nake magana, daga shugabannin, malaman, sarakunan, sai ga kamar suna sane suke kin yin wani abu dan wata manufa da suke son su ci.
A Dan wani abu ne.
Saboda yanzu in tambaye ka, a zaton ka shugabanninmu ba su san cewar ka auri matan da ba za ka iya riƙewa ba laifi ba ne? Ba su sani ba?
Sun sani. Sun sani.
Ka haifi yaran da ba za ka iya riƙewa ba, ka bar su su lalace a gari, kana kallon su, ana kallon su, kuma ka ƙi ka yi abin da ya kamata, a zaton ka ba su san laifi ba ne?
Kawai ni abin da na lura da 'yan siyasa, abin da suke amfani da shi, Farko, son zuciyarsu. Menene? In dai su za su samu arzikin nan, to ta koma kowa ma ya mutu. Ina wani kirarin Bahaushe da yake karin magana, shi fa dutse in aka jewa shi ya faɗa, in dai bai faɗa akan shi ba, ya faɗa kan kowa. Ko ina wani suna amfani da population ɗinmu ne. Lokacin zaɓe ya zo, a ce muna da yawa, duk bala'in da zamu, duk maganganun da zamu, sun sani in dai zaka zo da kuɗi, saboda su yaran ana cikin yunwa, ana cikin bala'in talauci a arewa. To kana zuwa da duk zaginka da za a yi, kana zuwa da 'yan kuɗi kalilan da taliya da abinci ka ba su na ɗan lokaci kaɗan, an manta fa da abin da ya faru a shekara da Da rashin To kaga ba su ilimantar da mutanen nan mu ba, ba za su ba su ilimin da har za su zauna su yi tunanin shin wannan suna cutar da mu.
Shikenan an manta. To ai da yunwa. To wannan shine babbar gudumawa da society ya bayar da iyaye.
Bangaren iyaye ke.
Bangaren iyaye da kuma society shine rashin dokokin da za su yi guiding din harkar gudanar da iyali.
Farko ma auren, a zo kan auren, a zo kan magana haihuwa.
Yau, tun daga yin auren, Haihuwar da ma shi kansa rabuwar auren.
Shi kan saki, Da sakin ma.
Eh, rabuwar auren.
Rabuwar auren yanzu kawai kana ganin dama yanzu sai ka yi ta.
Abin da ya sa abin da ya sa na kawo maganar rabuwar aure, bari ka ji inda ta shafi matsalar tsaro. Yau ɗin nan mutum zai iya sakin mace da 'ya'ya huɗu, kuma ɗebe su za ta yi ta fita da su.
Ta fita, ya ce ta bar musu gida.
Kwarai da gaske. Idan ta ɗebe 'ya'ya hudun nan ta tafi da su, zuwa za ta yi ko dai ta fara barace-barace da su, ko kuma ta sake su a gari.
Da farko bara ne option ɗin.
Mai ɗan hikima ma ita ce wadda za ta fara ɗora musu tallatin kansu kai su fara iya talla.
Ba magana karatu.
To daga nan ɗan bar matsalar tsaro ta fara. Ba idon uba a kai, ba idon kowa a kai, uwar ce take iya ƙoƙarinta, in ma mai ƙoƙarin ce kenan. To su ma wannan 'ya'yan potential resources ne na 'yan ta'adda.
Nan ta.
Kuma ba yadda ta iya. Ba yadda ta iya. So shi yasa sakin aure shi ma da tasa gudumawar, saboda in an saki ɗin yara sukan tagayyara.
Yake dawo.
To wannan shine fannin wato matsalolin da suka shafi society da al'umma. Idan muka ɗauki gwamnati, ni ta ɓangare na babban laifin da gwamnati take yi wajen cutar da al'umma shine rashin dokoki. Rashin dokoki.
Gaskiya ne.
Shi ɗan adam mai doka.
Yanzu duk wannan matsalolin da muka lissafo, inda da doka.
Akwai abin da ana cutar kama, amma inda doka za ka zauna lafiya.
Za a zartar da shi. Za ka zauna lafiya, eh.
Ba azzaluman shugabanni muke kuka muna da su ba?
Kullum.
To ai inda da dokar da ta gyara mana tunani a ƙarƙashin azzalumin shugaban, sai ka samu sassauci.
Ka zauna. Yawwa, matsalar da muke ciki a arewa ko Najeriya, rashin system mai kyau. Yanzu kaga in ka je inda kana yawo, zaka je Nijar. Zaka mun fi Nijar, mun fi su arziki ta ko ina. Mun fi su wadata da komai fa da kake tunani.
Sosai.
Amma sun fi mu jin daɗin rayuwa, sun fi mu gudanar da rayuwa mai kyau, ba corruption. Na shiga Nijar tun daga na zo na yawo daga Katsina in shiga in je Niamey a mota. Tafiya awa wurin 10. Amma na rantsi ma da Allah zan haɗu da checkpoint checkpoint akalla guda 50. Ba wanda zai tambaye ni naira 5. Har na je na dawo. Kawai abin da za su tambaye ka laissez-passer da takardun da ya kamata kai na hanya.
Shikenan.
In suka gani za su baka takardun ka, ka wuce ka koma ka hanya. So kaga system ne ake gina shi da yake aiki.
Matsala.
Mu anan system din ne ya taɓarɓare, ya lalace.
A lalace. Kuma mun yadda, kowa ya yarda cewar muna da shugabanni masu matsaloli, shugabanni marasa hangen nesa, shugabanni masu kaza, masu kaza. Mun yadda muna da wannan duka. Amma su kaɗai ba hujjar lalacewa ba ce.
Kowa ya bada gudunmawa.
Yes, domin a ƙarƙashin nasu ake da wani yanki ya fi wani yanki walwala. Ake da wani yanki ya fi wani yanki ilimi. A ƙarƙashin nasu Yes.
A ƙarƙashin same shugabanni. So kaga problem din ba na shugabanci ne kaɗai ba.
Sannan kuma ake da Mr. A ya fi Mr. B kaza. To abin da zaka duba shine wato bayan shugabanci yana da matsalarsa, to akwai tamu matsala.
Akwai tamu.
Kenan ma ni abin da nake hange, idan akwai matsalar shugabanni babbar to shine rashin doka.
Tamu ce. Rashin doka, su zartar da So amma ni na ganin yanzu kamar shugabanni, in kai magana shugabanni na bangaren ce shugaban kasa, gwamnoninmu kamar sun fi su suka fi ba da gudunmawa matsalolinmu.
Rashin doka.
Sun ba su suka san al'ummarmu, suka san irin matsalolinmu. Su sai kamata su zartar da dokoki. Yanzu kamar harkar barace-baracen nan, sun sani illa ne, amma watakila akwai masu benefiting a cikinta, saboda haka bayan da za su yi stopping din shi. Yanzu a kwana ɗayan suka ga dama za su iya hana.
To wato harkar barace-barace da ka faɗa tana cikin manyan matsalolin arewa, amma abin da zai baka mamaki, ba mu shirya ma a kawo ƙarshensa ba.
Babu hanyar ma da aka biyo.
Ba a ma shirya ba, kuma shugabannin sun san matsala ne.
Ni wani lokacin ma bana kallon wai suna da wani benefit ne a harkar ko wani abu. A'a, kawai suna bin yarima ne su sha kiɗa. Tunda al'umma ba su nuna damuwarsu ba, to shikenan. Wannan matsalar barace-baracen, ga mutum mai hankali, al'umma mai hankali, ka ga yaro ƙarami yana yawo da kwano yana bara.
Shekara 2, 3.
Ba sutura, ba takalmi, ba mai kula da shi. Ai ya kai gabar da za a iya tsaye da komai cak ƙasar sai an gyara wannan.
A zo a yi wannan magana. Wallahi. Iya wannan.
Ya kai gabar da za a ce to zanga-zanga ce za a fara ta sai an kawo ƙarshen barace-barace wanda za a tsaye da komai a ƙasar.
Dole sai an gyara To me yasa muka yi normalizing din shi ne?
Sai an kawo Saboda kawai mun saki jiki mun ɗauka normal ne, dan ka su ma shugabanni suka ɗauka normal ne.
Eh, ba mu da amma su shi isa suke shugabanni, ya kamata su fi mu tunani.
To ai shugabanci na demokaradiyya.
Su fi mu hangen nesa. Saboda yanzu wannan, kamar yadda ka faɗa da, barace-baracen bai kai haka ba. Bayan shekaru 20 yanda ma ake barar, an san kawai almajiranci ne za a zo, za a ga ba su ma damu da barar ba. In mutum ya zo bara a gida ɗaya, zai zauna ya dinga cin abinci, yana ɗan wanke-wanke da sauransu. So yanzu sai ya zama tunda ai normalizing ɗin shi, sai ya zama ma har wanda ma ba almajirin ba bara yake. Wanda suka shiga, kamar yadda ka faɗa, ya saki mata da 'ya'ya sun koma, mijin ya kore ta ko ya mutu, marayu sun zama suna bara. Yanzu bara ya zamanto ta zama ita ce ma wata riga. In ka je Abuja yanzu, duk mutanenmu ne suke bara akan titi. In ka je Lagos, duk inda za mu je yawo duk duniya. Shi yasa kaga ko shi kanshi al'adar Bahaushe, ko kuma a ce Bahaushe, wa suke suwa suke representing ɗinmu suka gaje kudu? Almajirai.
Almajirai.
In ka je wasu ƙasashen ko Saudiya, su 'yan kudu suna tafiya ƙasashe su yi karatu, su nemi ayyukan yi na asibiti, nurses da waye. Mu kuma mutanen mu in suka fita bara suke.
Barace barace.
So shi isa kullum ba mu da kima, ba mu da daraja, har ga ake ɗaukar mu ko musulunci. Shi isa ga ba ma zama good ambassador na musulunci, saboda duk da ɗan kudu zai tuna musulmai sai ce ai suna wahala, bara suke.
Sai ya kalli wani abu da muke wanda ba musuluncin ne ce ayi ba.
wannan bara, Ba al'ada ce, amma shi sai ya ɗauka haka addinin mu yake.
Yes, saboda idan ka kalli yanayin barace baracen mu, ai ɗaure gindi da muka yi a harkar ne ya sa ya ƙari ɗin ya kai munzalin da ya kai a yanzu. Ta yaya muka ɗaure gindi a abin? Babu doka. Duk wanda kaga yana baran nan yana da 'yan uwa, yana da iyaye ko yayu, yana da 'yan anguwa. Amma in ba sa'a ba, ko ɗaya ba za a san wanda zai yi tunanin cewar bari ya ja hankalinsa cewar daga yin baran nan, wannan wai mai wayo ma kenan, masu bara wanda suke da wayo, ya ja hankalinsa cewar ya dawo ya yi sana'a, ko kuma a'a, in wani aikin ƙarfi zai yi, ya dawo gida ya yi.
Mai wayo wanda ma ya tunani kenan, eh.
A'a, kawai sai a rabu da shi kawai ya tafi ya yi barace baracensa.
Noma ma dai. Noma aka san mu da shi. Barace barace.
Sannan kuma idan masu nakasa ne, ai duk duniya ba inda ba mu nakasassu.
Ko ina akwai.
Amma al'umma ta yarda in kuna da mai nakasa, ci da sha da sutura da ilmantarwa, su tsaya su mar yan uwa da abokan arziki idan ma gwamnati ba ta yi ba. To mu nan za ka ga mutum nakasashe yana bara, amma za ka ga yan uwansa suna da rufin asiri daidai gwargwado na ci da sha da sutura wanda za su iya mar ɗin.
Ba san.
Wani ma kuma ana mar ɗin, amma tun da bara ba wani abun kunya bane, an ɗauke ta normal, sai ya fita yi.
Normal.
So mu muka buɗe ƙofa har ma yara masu tasowa suka ga ai ba wani abun kyama bane, ba wani abun ki bane barace baracen, kawai sai su shige ta su yi.
Zai iya.
Shi ko duk wanda ya fara bara, ba ƙaramar sa'a za ka yi ya dawo ya rungumi sana'a ba.
Gaskiya zai a sauƙaƙe.
Domin hanya ce ta samun kuɗi A sauƙaƙe.
Eh. Mu kuma mun saba da samun neman kuɗi a sauƙaƙe.
Shi yasa Mun taɓa wani abu da abokina a irin junction haka, mun tsaya. Mai bara ya zo yana bara. Zo wani lokacin dole mai bara zai taɓa zuciyarka ka bashi sadaka.
Za ka Tausayin shi, eh, dole.
To amma daddagewa da yake gaskiya ni alhamdulillah ina ɗan jin haushin yadda al'amura suka taɓarɓare, musamman a harkar tsaro.
Sai ma ka
So sai na ji wani lokacin sai in waye gari in ji kai ba na son ne supporting ɗin harkar. Irin in mutum yana bara, in ka gan shi lafiya lau, sai ka ji ba ka son bayar da abu.
Me yasa za ka bashi? Eh, ka ƙara mai ƙarfin gwiwa yayi kenan.
Ka gane? To irin wannan dan kar zuciyarka kuma ta zama baka iya bada abu ɗin, sai mutum ya ƙirƙiro wani tsari. Misali, kawai sai ka kira mai sai da abu, sai ka saya, sai ka bar mar canji ko kamar alheri.
Encourage ɗin
Saboda me yasa irin wannan? Kamar yadda na fara bada labari, mun taɓa zuwa a junction, abokina ya miƙa wani mai bara 200, 200 naira. So sai na bashi 200, sai muka tafi. Sai abokin nawa sai yake ce, shi ma wannan fa bara yake da wayo. Shi mai mafificin kenan. Sai na ce to amma ta fi ma'ana akan wanda ka baiwa 200.
Ta fi ma'ana akan wannan, 200 haka. Kuma ka yi encouraging wancan ya je ya bara.
Sai ya ce to ai duk dai ɗaya ne. Sai na ce a ba ɗaya ba ne. Shi wancan Akwai sauran kunya a cikin jikinsa da yake jin ba zai zo ya ce ku ɗan bani ba ko kuma ku taimake ni kaɗai ba.
Ba zai iya bara
Wannan sauran kunyar da ta rage ita ce ta sa ya nemo mafifici yake sayarwa a junction. To in kana son kunyar nan ta ɗore, to kana sayan mafificin ko da za kamar alheri ne ko baka buƙata. Idan ya zamana zai zo ya ce ma ga mafifici, ka ƙi saya. Wani ya ce ba ni fi sabilillah, ka miƙa mar kuɗi.
Ka taimake
To indirectly kana aika saƙo ne a mai mafificin nan ya ajiye mafifitansa Ya dawo bara.
Mafificin shi ma ya koma na wannan. A gobe za a ga ya ajiye mafificin ko ya
To kaga da irin wannan salon na ba mu sani ba, da haka muka ƙarfafa bara.
Muna taimaka, muna encouraging.
Da haka muka ƙarfafi bara. Wato ya zamana mai ƙaramin business wani lokacin ba za mu mar taimakon da ya kamata ba, amma mai barar da gashi lafiya lau yake, sai mu ɗau abu bashi.
Sai ka ɗauka ka bashi.
To da haka muka ringa ƙarfafar abubuwa har suka kai inda suka kai.
Wannan haka yake.
So harkar bara.
So ka yi magana akan society, community, irin gudunmawar da ta bayar a harkar tsaro. Su kuma matakan kamar gwamnati. Ya kamata a ce mu je kan gwamnati kafin mu je kan masu waɗanda suke zartar da ko kuma sojoji, 'yan sanda wanda ya kamata su ba mu tsaro.
Masu tsaro.
Eh, dan su sai abu ya lalace ai za a shigo da su. Gwamnati ya kamata ta yi doka. Shin wani irin mutane yanzu ya kamata mu zaɓa? Shin wanda zai mana titi ne, a'a, ko kuma waɗanda za su zo su zartar da dokoki? Ina gani mu akwai matsalolin da ma ba wai muna buƙata a kashe kuɗi ko no. Saita mutane, canza mindset, a yi ta da wani campaign na musamman a arewacin ƙasar nan. Muna buƙatar campaign, muna buƙatar amfani da social media a canza tunani, a canza mindset, ta yaya za ka canza kaza, ta yaya za a yi dokoki da za a caccanza abubuwa. Su wane mutane ya kamata mu zaɓa?
Gaskiya ne. To, shi mai mulki dole nauyin da yake kansa gaba ɗaya ne. Ya inganta rayuwa, ya samar da ruwan sha, ya yi titi, ya kula da tsaro da sauransu. Amma wannan wato wani aiki ne general da kowane shugaba dama sai ya yi su, sai dai wani ya fi wani. Amma shugabannin da muka rasa su ne masu aiki domin canza tunanin mutane.
Ƙwarai. Masu hangen nesa.
Eh, shi kuma wannan tunanin da muke renawa, idan baka canza tunanin mutane ba, to ko me za ka musu ba lallai ya musu amfani da ya kamata ba.
Bari musu amfani. In titi ne dama baya lasting shekara 10 ya lalace.
To, me yasa? Wannan rashin canza tunanin fa yasa ɗan kwangila zai iya muku titin da kwana kaɗan ya lalace.
Ba mai kyau ba. Eh, ya lalace.
Wannan rashin canza tunanin sai a muku titin, sai ku zo kuna kwakula ƙasar kuna ciko.
Kuna cuta. Wallahi haka ne.
Wannan rashin titin, rashin canza tunanin shine fa zai sa kawai ku zo ku babula taya wuta a tsakiyar kwaltar da aka muku don ku hau ta yi rami.
Wai kuna zanga-zanga.
Yes. So akwai abubuwa da dama wanda rashin canza tunanin al'umma shi yake shafarsa. Idan ka canza tunanin al'umma, to da dama abubuwan da za ka musu na ci gaba zai fi lasting, zai fi za a fi ganin tasirinsa a cikin rayuwar al'umma.
Za a fi morar shi.
So gaskiya shugabanni da muke buƙata yanzu masu canza tunanin ɗan adam su muka fi buƙata. Muna buƙatar shugabanni wanda za su kalli yadda arewa take tunani. Na taɓa ba da misali irin na wannan tunani ɗin. Yanzu a filin irin namu na 'yan arewa, ko in ce ƙasar Hausa, in kana son ka sai da tunani yake da tasiri. Idan wata mata, misali a ce akwai wata mata, mu ɗauka sunanta Mary, mu ɗau kamar a ce tana Benue. Sai ya zamana kullum burinta da ta tashi ta tura yaronta makaranta, ta fito ta tafi kasuwa ta saro doya.
Ko gasa masara take
Idan ta saro doya da masara, ta dawo ƙofar gida ta kasa tana abin nan.
Tana gasa. Kuma ƙabilu haka za ka ga.
Kaga wannan setting ɗin?
Eh. Wannan mindset ne.
To sunanta yar wahala a gurin 'yan
A gurin Bahaushe, eh. Ɗan arewa yar wahala.
In kana so ka san yadda mindset yake aiki.
Eh, yar wahala zai kira ta.
A arewa kuma, wadda kuma za ta zauna mijin bai da dama, yana da ɗan abin facinsa a can a jefe, ba ta komai, in bai samo ba ya ciyo bashi, a yi ta rigima.
A yi ta rigima.
Yes, haƙƙinsa ne ya yi.
Ko kuma su kwana da yunwa, eh.
To amma haka za a yi ta fama. To inda abin zai fito fili yanzu, ita yar gata ce.
Eh, yar gata ce.
To amma bari ka je da wato tunani ya affecting ɗin abin. Ranar da aka ce mijin waccar ya mutu,
To ita wannan yar gatar.
wannan abin da kake renawa, kake mata ganin yar wahala, to da shi za ta iya ɗaukan nauyin yaranta har su yi karatu, su samu sana'a.
Har su gama karatu. Su zo su riƙe ta masu taimake ta.
Wannan kuma da kake mata kallon yar gata, Wannan gatan ne zai sa sai dai ta ɗebi yaran ta tafi barace barace da su.
Shine ne. Kuma halin da muke ciki kenan.
To ta yadda za ka san tunaninmu yana da tasiri a kanmu, har yanzu dai Mai sana'ar can ita ce 'yar wahala a gurin ƙasar Hausa, mai zama a gidan nan ita ce ba 'yar wahala ba.
Ba a canza ba. Ƙwarai.
Kuma a zahirance kuma mai sana'a ce ya kamata ta zama 'yar gata.
Ita ce ta zama 'yar gata. Kuma ita ce take zama ɗan gata. Ai tunanin ba ɗaya ba ne. Su wayannan suna cikin dimbin dimbin matsalolinmu. Dimbin. Wani hanyoyi ne yanzu kama a arewa in ka tashi magana, dama wanda ya kamata a saurara masu sarauta ne. Tun da aka ƙirƙiri arewa, tarihi mu mun san su suke zartar da dokoki, suke ba da tsari. Yanzu babu sarautar nan, ba ma a sauraron su. Sarautar duk harkar sarautar mata ne ma take ta Dabibici.
lalace.
Harkar 'yan siyasa su ne dai suke da ruwa da tsaki, su suke ake sauraro, su suke iya zartar da hukunci, su suke dokoki da komai. Su sai ƙungiyoyi. Har yanzu ba mu da ƙungiya ɗaya ne a arewa da za ta kare mana irin wayannan abubuwan tsakaninmu da 'yan siyasarmu da muke zaɓa. Ya kamata akwai ƙungiya ɗaya da za ta yi magana, ta tsaya tsayin daka, ko zaɓen aka zo, a'a, mu samu yarjejeniya da ɗan takarawa na kaza. In ka ci zaɓen nan, ga abubuwa da muke so kai mana in lokacin ya zo. In ba kai mana ba, in ka dawo bayan shekara 4 za ka yi kaza. Sannan har ila yau in ka koma magana, abin da ya sa nake ganin su masu zartar da doka ko kuma gwamnatocinmu, musamman gwamnoni, suke tsoron taɓa wasu al'amura na almajiranci ko bara ko su canza tunanin mutanen, tsoro suke ba kar su yi magana malamai su yi masu rubdugu, kar su yi magana a sake zuwa zaɓe a ƙi zaɓen su. So kullum tunanin ne, in mutum ma shekara 4 zai bai zai 8, yana tunanin in yayi 8 ɗin ya gama, wanda zai ɗauko in ya samu matsala da al'umma ya gaya musu gaskiya ko yake ƙoƙarin gyara, shi ma za a yaƙe shi, wanda ya kawo a ƙi zaɓen shi. To har ila haka za mu yi ta cycling ne.
Wannan illar shugabanni marasa manufa kenan. Shi shugaba mai manufa ai baya tsoron me za a ce. Hasali ma kama ji cewar lalle kai sai ka zarce ma, ni ina ganin wannan shine illa ta farko ma da shugabanci zai yi wa mutum. Ka ji cewar irin misali kai sai ka zarce, to ai kaga alama ce ta za ka iya yin abin da ma ba daidai ba ne.
Ka sani Dan dai ka zarce din.
Dan dai ka zarce.
Kuma haka ake yi.
Domin idan abu mai kyau ne, ka tabbatar mai kyau ne, to haƙƙinka shine ka sauke wannan abin. A zaɓe ka kar a zaɓe ka, kai dai ka fita a wajen Ubangiji domin ka sauke shi.
Kawai abin da nake tunani, su musamman gwamnoni, na fi mai da a tunanina akan gwamnoni, kamar yadda kai wata magana a baya, ƙasar nan ɗaya ce, in ka samu shugaba ɗaya yana shugabantar Najeriya ne, amma tunanin ɗan kudu da ɗan arewa daban, matsalolin duka ne, amma su matsalolinsu ya zama ba matsalolinmu su bai kai namu ba. Me yasa namu su ba ƙarfi a nan? Saboda yanayin mutanenmu da tunaninmu da al'adarmu. Gwamnoninmu ya kamata su zauna, tunda na ji akwai ƙungiya ta gwamnoni.
Eh, akwai Governors Forum.
Tsarin dokoki, ya za su yi kaza, ya za su yi kaza. Amma kullum tunanin gwamnoninmu sai dai a aurar da zawarawa. Ya me kake tunanin akan harkar auren zawarawa nan? Ni dai abin bai mun.
Yaudara ce.
Yaudara ce. Aka tara zawarawa 50 ko wai a yi musu, a ba su sadaki, a yi musu kayan ɗaki.
Yaudara ce.
Ni ba bai taɓa, na kasa gane menene idea yin haka. Shin me zai hana ka ba su jari su matan, maimakon ka yi musu aure su ba su jari? Ka yi musu aure ka ƙyale su, an ƙara bayan shekara ɗaya sun ƙara haihuwa.
Idan kana so ma ka san yaudara ce, in ka san za ka aurar da zawarawa, ai ba tara su za ka yi ka faɗa wa duniya za ka aurar da zawarawa ba.
To kuma kowane gwamna haka yake, kowace jiha. Kaga an yi a Kano, na ga ko ina Zamfara ma sun yi.
Kawai hukuma da ake da ita mai haƙƙi akan al'amuran irin wannan na aure da sauransu, sai a bata dama cewar kawai akwai tsari na ba da tallafi ko ba da empowerment ga zawarawa in za su yi aure.
Ina ma ake Shikenan.
Kina bazawara ko kai ka samu bazawara za ka aura, tunda aure ne mostly wanda ba a fiye ɗaukar lokaci ba kafin a yi shi, sai ka je hukuma.
Ba hidimomi.
Sai a ga a tallafi za a baku ko kuma loan za a baku ko kuma empowerment za a baku, ku cike fam, ku cika ka'ida, a baku. So zai zama ku ne kuke da ra'ayi, ka samu wacce kake so, tana son ka, kuna soyayya, dama auren ne a gaban ku, sai ku je ku nemi tallafi ko Gudumawa ko bashi ko wani abu, sai ku yi auren ku.
hukuma.
Amma lokacin da ka ce wa mutane zan aurar da zawarawa, to ai ko ba a shirya ba za a yi. In za ka yi auren zawarawa sau 1000 a shekara ɗaya, ba za ka rasa zawarawan da za ka aurar ba, dan za a yi ta yi.
Yanzu ga lissafa
Wadda ka aurar bana, Su ne ma za su fito ka ƙara aure da su wata shekara.
Ta rabu. za su ƙara dawowa. Yanzu wanda aka aurar kamar guda 100 akalla, ba kasara ba, 50 zuwa 60 sun fito. Sun rabu.
To ai dama auren auren ai dama haɗa shi kawai aka yi, gwamnati ce kawai ta haɗa.
Saboda auren ba mai ɗorewa bane, haɗa shi kawai Eh, an san kuma ba mai ɗore. To me isa su suke yin abun da sun san bare ɗore ba ne?
Saboda ɗan
An wani irin rayuwa system muke da shi.
Ɗan arewa kwakwalwarsa ƙwaƙwalwa ce da in kana so ka yaudare shi, to ka ɗan liƙa abin da wani abu da ya shafi ko addini ko al'ada.
Kullum da shi ake cutar mu.
Idan kai haka, to za ka ci moriyar ɗan arewa.
Ka gama da shi.
Yes, kuma duk munin abu ɗan liƙa kawai daidai da ka soki abun ma sai ya zama aiki. Mai ilimi mai ilimi zai zama yana kallon abun gashi yana da abun faɗa, amma bai isa ya faɗa ba saboda al'umma an riga an liƙa abun da addini, suna jin cewar lalle haka yake.
Yanzu auren zawara nan muka yi magana, wani sai ya ce Ya sani, bare isa magana tsoro.
Maimakon su kalli abun ya yi daidai da addinin. Akwai bambanci tsakanin an liƙa abu da addini ko kuma ya daidai da addini.
Su kuma malamai wani irin gudunmawa suka bayar?
To su malamai, in ka kalli yadda al'amuran suke, kusan duk wani malami da zai goyi bayan tsarin gwamnati, to a cikin biyu ɗaya ne. Ko dai musamman ina magana akan tsarin gwamnati da ake ganin bai da kyau kuma ga malamai sun goyi baya, ko dai yana tare da gwamnatin ko kuma yana tsoronta.
Kwarai, wannan abu biyu ne.
Idan kana tare da gwamnati, dole in ta zo da abu ka goyi baya.
Sai kai mai kwaskwari mama.
In kuma kana tsoronta kawai, nan ma dole ka goyi baya.
Ko ka yi shiru.
Ko kai shiru. Amma duk malamin da baya ɗaya daga cikin biyun nan, to da an zo da abu mummuna za ka ga zai kalli abin, zai magana. Kawai dai maganar ne ba ta yi tasiri sosai ba, saboda mostly malaman da suke da alaƙa da gwamnatin.
Ya kamata a ce waɗanda za mu zaɓa mutane ne da za su iya, ko ba kai min aiki ba, ba kai titi ba, kai kwalta ba, a zamanto an zartar da doka, an yi wa ɗan arewa dokar aure, ƙarin aure, sakin aure da haihuwar 'ya'ya.
Ya zamana akwai hukuma da take regulating wa'annan abubuwa.
Ya kamata.
Ba kawai ka yi su yadda ka ga dama ba.
To shi kuma
Dokokin da Allah ya gindaya a wa'annan abubuwan, to hukuma ta karfafe su.
Ƙwarai. Kuma duk suna nan fa.
Eh.
Zartar da su kawai za a yi.
Wajibci ne ka sauke nauyin 'ya'yanka, to sai hukuma ta ƙarfafa abin.
Addini
Ta yaya za ta ƙarfafa abin? Shine sai ta tanadar da hukuncin wanda bai sauke nauyin 'ya'yan ba.
Yanzu Malam Sani, duk mun tattauna matsalolinmu, wanda na san ba iyakacin su kenan ba, akwai su barkate da yawa.
Sosai.
Za mu ƙara gayyato mutane mu ƙara tattauna su, da shi amfani wannan zaure kenan. Sai kuma mai magana ta wani hanyoyi ne kake ganin a iya tunaninka za a bi a magance musamman harkar banditry ɗin ya fi ci mana tuwo a ƙwarya? Yanzu ni ina so in je Sokoto ko Kebbi, da asuba ko tsakar dare zan bi hanya. Yanzu ban isa in bi hanya ba saboda ina tsoron kidnappers. Zan je Jos ko kaza, ban isa in bi hanya ba. Ta Abuja nan ma kwanan nan ne aka ɗan samu tsaro a hanya. Da hannan duk hanyoyin neman kuɗin namu da mutane suke bi ya zama babu. Manoma da za su je noma ya zama noman ya kasa. So ina tunanin nan da fa shekara 5, 10 in aka bar abubuwan nan suna tafiya a haka, ba mu san wani hali za mu zama muna ciki ba. Menene hanyoyi kai a naka tunanin da kake ganin za a magance harkar banditry?
Gaskiya wato a ɗan ƙaramin tunani na, duk da cewar mu ba shugabanni ba ne, wani abin za mu iya hango shi a matsayin zai yiwu, amma a zahirance kuma ba lallai hakan zai yiwu ba. Amma wajibi ne in ka hango wani abu da kake ganin haka ya kamata a yi, to ka faɗe shi, don watakila a cikinsa a tsinci abin da shine maslahar. Ni gaskiya harkar banditry ɗinnan da ake na daji, abu na farko da nake kallo a maslaha, abu na farko da za a sa ɗan ba shine gwamnati ta haramta zaman daji a dukkanin jihohin da ake fama da matsalar.
A daina zama daji, kowa ya shigo gari.
Sosai. Idan ka ce min ai Fulanin dajin nan da suke wannan ta'asa suna da haƙƙi na su zauna a inda suka ga dama, su yi kiwo a inda suka ga dama, to sai in ce ma ai dama kana da haƙƙi ɗin ne idan ya zama matsala sai gwamnati ta dakatar da haƙƙin naka.
Ƙwarai, in ya zama ma al'umma matsala.
A na ga ka bi kan hanya haƙƙinka ne, dama don kai aka gina. Amma idan da matsala ba a sa Checkpoint.
Checkpoint. Kuma ka tsaya in ka zo.
Kuma dole ka tsaya. Kuma in aka rufe hanyar ba za ka juya ba.
Ka juya,
Ka taɓa jin wani ya ce shi lalle lalle A'a, wato haƙƙin kan ne ka bi hanyar, amma tunda akwai matsala sai aka yi closing ɗinta.
Sai ya bi Ka haƙura.
Kuma dole ka haƙura. To a wannan gabar, ni gaskiya tun da daɗewa abin da nake hange, kamar in ka ɗauki jihar Zamfara misali, ni gani nake yi wato za a iya yin tsari na a ware wani daji. Idan aka ware dajin nan, aka samar da misali dam dam na ruwa, fadamomin ruwa kenan, aka gyara guri, aka ɗan yi titi, watakila ma a yi makarantu, kamar dai gari ne na makiyaya amma wadatacce, ko da temporary ne, sai a bada sanarwar cewar lalle lalle duk wani bafulatanin daji da yake dajin jihar Zamfara, to an ba shi sati ɗaya ko kuma kwana 3 ya dawo wannan wajen.
Duk su da.
Wadataccen guri.
Na gane.
Duk wanda kuma ya dawo, ba laifi ma a sa ɗan kyauta da za a bayar, a yi ma katin ɗan ƙasa, a yi ma katin zaɓe, a yi capturing bayananka da adadin shanunka, adadin iyalanka.
Kana da control Eh, kana da control
Ka shiga dajin. In gwamnati ta ga dama ma ta yanka musu filaye, ga fadamomin kiwo da ruwa. Idan aka ba da wannan sanarwa, dukkanin fulanin wannan dajin suka haɗe a wannan guri, to bayan sati ɗayan nan fa, duk wanda ya rage a dajin nan sunansa ɗan ta'adda.
Duk wanda yake a can terrorist ne. Kawai ɗan ta'adda ne. In dai baka zo ka tantance ka ba, ka shiga gurin.
In dai baka zo ba. Wani zai ce to kuma sai a ɗebe kuɗin jiha a yi wannan. Ah, ai in aka ce grant ɗin jihar nan ya ƙare a wannan abun ma, In dai zai kawo tsaro ɗin, to gwanda a yi shi.
A yi shi. Na yi dan a zauna
To ballantana nawa kuɗin da za a share daji, a samar da fadamomin ruwa, a samar da da ƙananan gidaje da sauransu, nawa yake a harkar tsaro da ake fama da ita?
Ga kuɗin nan ana ta kashe su a banza. Kuma kullum budget ƙara mai ake harkar tsaro.
A Kowace local government, ciyamomi su sanar dajikansu cewar ga wani daji can a waje kaza.
Kuma sai na gaza gane me ake.
Kowanne bafulatanin daji wadda ba su haɗu sun yi kamar gari ba kenan, to su tattara su koma gurin nan. Idan aka tare su guri guda, aka ba su kulawar da ya kamata, to sai a announce duk wanda ya rage a dajin nan ɗan ta'adda ne.
To su waye za su zo, wasu waye za su yi wannan?
Gwamnati.
To gwamnatin ne har yanzu ba a cikin al'ummarmu inda muke da challenge kenan. Gwamnatocin jihohi ya kamata su za su.
E, dama gwamnatin jiha ita za ta fara.
Ba wani
Me yasa? Ita gwamnatin jiha za ta iya samar da land, ta samar da
Wai ka san abin da baka gane ba duk wannan maganar da kake? Yanzu inda ake da wayannan challenge na tsaro din. Bandit ɗin nan fa su suke control local government din, sai sun zo sun ba ku tara, ku biya mu kaza, sannan mu ba ku ku zauna lafiya.
To
Ta yaya kake tunanin mutanen da ake musu wannan suwaye? Babu gwamnati ba. Inda in ka ji irin wayannan garuruwan kamar ba gwamnati suke ba. Rayuwa suke ba, ba doka, ba tsari. Su wayannan bandit din su ba suke controlling komai ba.
Eh, abin da nake so ka sani, duk wani excuse da za a bayar na rashin yakar bandit to the last point, ai magana ne na kar a je yaƙarsa a kashe farar hula.
Shine dama ake gudu. Eh.
Ba shi bane?
Shine. To an zo an kwashe su.
To idan dajijjikan nan ka ɗebe farar hulan daga ciki, manufa ka ba da notice suka fito. Ko bandit ne ya fito da siffar farar hula, inda ya taho wurin da ake killace din aka ɗau bayanansa, ba shi kenan an samu salama ba?
Kana da control. Shikenan ka samu control.
Za ka zo ka shiga gurin ne da makami?
Barewa.
To sauran dajin nan an yi declaring ɗinsu cewar doka ne a zauna a cikinsa tsawon shekara kaza.
Har sai an samu sauƙi.
Kenan jami'an tsaro na da damar su shiga dajin kawai, duk wanda suka samu ɗan ta'adda ne.
Kawai suka gani a nan ɗan ta'adda ne.
Kuma an ba da wadatacciyar sanarwa. To ni ina ganin in dai kowace hanya da aka gwada ta ci tura, wannan za ta taimaka.
Wannan a gwada ta. To ni ba na tunanin akwai wani matakai da ake ɗauka, tunda yawanci gwamnatocinmu na jiha abin da suke yi sun bawa kowa ga jami'an tsaro ne. Su 'yan siyasanmu ba wani abu da suke, wani mataki da suka shirin su ɗauka. Ƙungiyar gwamnoni ba mu ji sun kira sun yi ta da wani kamfen ko na wayar da kai, tunda kowa zai iya ba da wani gudunmawa a zauna lafiya.
A mu Mu fa arewa, mu faɗa wa kanmu gaskiya.
Balle masu sarauta.
Availability na mutane ɗan adam shi yasa fa ba ma damuwa da wasu matsalolin.
Ya sa ba a ganin darajar rai. Eh. Yanzu kullum kashe mutane, yau da muke magana na watakila an yi kidnapping wasu ko an kashe wasu. Amma ba zai zama labari ba.
Bari in faɗa ma, idan kana da shanu 10, Ko kuma tun da kai ba kiwo kake ba, mu ɗauka kana da kaji, kana kiwon kaji guda 10. Ni ina kiwon guda biyu. To in kajin kan nan guda 10 suka je tsallaka titi, mai mota ya take biyu, saura takwas. To in ba sa abu, gobe ma ta gurin zaka wuce.
Eh, za mu ƙara bi mu wuce.
Of course.
Amma wanda yake da biyu aka
Amma ni da nake da biyu, idan na zo tsallakawa aka taka guda ɗaya, to in ba sa abu, canza hanya zan yi.
Za ka canza hanya.
Ka gane?
Mun samu al'umma menene, muna da yawan da ya zamanto.
To mu yau muna da availability na ɗan adam. To availability na ɗan adam sai ya rage wa ɗan adam ɗin value a idan mu ma mu masu ɗan adam.
Mun kanmu da muke rayuwa a nan.
Wannan yasa sai a ɗebi mutum 100 yau, amma kuma ga muna harkokinmu.
Ba a damu. Ba wanda ya damu.
Nan banditry ya fara shigowa wasu sashi na jihar Kano.
Ya fara shigowa Kano. Ya fara shigowa.
Amma abin da zai baka mamaki, duk da cewar ana ta ƙoƙari a ga an shawo kansa, amma ƙananan hukumomin da abin ya shafa har zuwa yanzu nan baka ji akan kansu wani Hoɓɓasa suka yi da wani tsari suka yi da ƙungiyoyinsu da masu mulkinsu Domin su yaƙi abin ba.
sun yi wani tsari ba. al'ummar da suke gurin da su yaƙi da abun. Da masu unguwanninsu ne, masu sarauta, duk ba wani tsari.
Duk wani mai mulki a sa rana sai ya zo, ciyamomi sai sun zo, 'yan majalisu sun zo.
A tashi hankali a yi ta magana.
Yau rana ce ta tsare jininmu, ko ka zo ne ko kuma mun raba gari da kai, ko waye kai, duk kuɗinka, duk mulkinka.
Me yasa ne ba ma mai da hankali akan wannan?
Rana ce ta neman mafita don tsare mutuncin iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu.
Da iyalanmu
To ran lalle muna buƙatar a ƙaramar hukumar a zo a haɗu gaba ɗaya.
Wannan tattaunawa a dinga yin ta, a nemi mafita.
A yi wannan tattaunawar, mai mafita. Matasanmu ne za su ƙirƙiri za su ƙirƙiri abin nan, wannan yan kamar vigilante.
Kowa ya bada idea. Yan menene ake kira su?
Mu kuma a matsayinmu na masu mulki, misali kenan, mu haɗu mu samar musu kayan aiki.
Duk ba wannan tsarin.
Babu wannan tsarin.
Community ba community service da ake yi.
Yaya wannan abin matsalar ta kai mu tsaye da komai, mu faɗa wa gwamnatin cewar mu mun tsaye da komai tukun yanzu taron mu muke da haka, mun ba da hutu a makarantu, mun tsaye da komai, kasuwanni mun hana cin su tukun, an tsaya cak tukun wannan matsalar ta ƙare.
Sai an mana maganin To abin da na lura, mu kanmu ba ma ɗaukar rayuwarmu da muhimmanci, balle gwamnati su ɗauke mu da muhimmanci.
Wani. To shi yasa wato matsalar sai ta zama duk abin da ya faru ɗan lokaci ƙalilan kawai mun manta.
Mun manta shi saboda availability na
Gaskiya yana da alaƙa da availability na ɗan adam. Mu muna da availability na ɗan adam. Wannan wata gaskiya ce wacce ka san ba mu fiye son tattauna.
Shi yasa ko 'ya'yan ne, mutum zai ga yana da 'ya'ya 40, to ko mutuwa aka yi, za ga yaro yana ta rashin lafiya ma bai damu ya kai shi asibiti. Saboda ya san in ya mutu ma gobe zai ƙara haihuwa wani. So duk wannan suna ɗaya daga cikin, suna cikin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, sai dai kuma mai fatan Allah ya kama mana sauƙin su.
Subhanallah. Gaskiya,
Amma a mataki na a ɗauki mataki na gyara, ni dai ban ga ta inda aka bi.
To gaskiya dai na farko dai kaga an ce kiwo yana cikin abin da ya assasa wannan matsalar. In na ce kiwo shine wato Fulani da suke kiwon shanu Da clashes ɗinsu da manoma, wanda shine asalin wannan abu.
Masu shanu. Da manoma. Shi ainihi haifar da
To kaga in za a yi adalci, abin da ya kamata a yi sai a kalli meye asali. Meye asali? Wato faɗa tsakanin makiyaya da manoma shine asali. To tunda shine asali, wace hanya ake bi domin a hana wannan matsalar? Shin manoman ne za su daina noma ko makiyaya ne za su daina kiwo? Ba ɗaya.
Ba ɗaya.
Shin manoman ne za su gewaye gonakinsu ko makiyayan ne za a sama musu wani guri daban?
Ba ɗaya. Kuma ba yanzu ba a ɗora wani tsari yanda za a nemi mafita ba.
Ba a lalubo ko ɗaya daga ciki ba. Shin za a mai da makiyaya, domin kiwo sana'a ne yadda noma yake sana'a. Idan har manomi zai zamana ba za a ba shi dajin gwamnati kyauta ya noma ba, to babu laifi idan wata rana aka waye gari aka ce to don mai son kiwo shi ma ya nemi guri ya gyara ya kiwo. Sana'a ce.
Ƙwarai, sana'a ce.
Kar ka ɗauka wai kar mu ɗauka kar mu ɗauka lalle lallai kamar wata doka ce sai an ringa kiwon shanu a dajijjika.
Ya killace wannan shanun nashi a iya nan zai ke. Ana yawo da su.
Babu wannan tsarin.
Al'ada ce kawai aka saba.
Al'ada ce kawai. So inda akwai hange ɗin, tunda ya zama da matsala, me ya laifi idan yau aka waye gari aka ce to sana'ar nan ta kiwo, kamar yadda sana'ar noma take, ka killace dabbobinka ka kula da su?
To Muhammad Sani, muna godiya.
Ina ga lokaci yayi da za mu datse, za mu iya ƙara kiranka in wani abu ya taso ka ƙara ba da gudunmawa, tunda matsalolin namu ba su da iyaka.
Da yawa.
Suna da yawa. Wannan mun tattauna ne musamman akan ɓangaren insecurity da banditry da kidnapping da ya addabe mu. Gashi ya fara shigowa garuruwan mu, ya fara shigowa irin su Kano. So kaga ya zama babba. Da ana jin shi a nesa, to yanzu ya zo ya riske mu har gida. Kamar yadda ka ce kuma ba mu ji wani mataki, duk da mun ji gwamnati tana ta ɗaukan mataki iri-iri, amma communities, al'umma da suke zaune a gurin, ba wani mataki da suke zama. Shi yasa za a zo a yi kidnapping ɗinku, ko da waya kaga wani ya ɗauka lokacin da ake kidnapping a yaɗa, tunda yanzu media tana da ƙarfi. Iya propaganda waya, in gwamnati ta ga ana ta yaɗa irin wannan abun, za su iya ɗaukan mataki. So mu ba wani mataki da muke ɗauka, kaga an ɗauka a waya, bandit ɗin nan za su shiga su yi raping ɗin iyalinka, ‘'ya'yanka, su yi ma cin mutunci, iya cin mutunci. Su suke controlling wayannan local government ɗin, sai kun ba su miliyan kaza za su yadda ku yi noma ko ku fita gari. Ma'ana dai ba kasuwanci. Police da ya kamata su securing ɗin mu ba sa nan, suna ta gadin VIPs a Abuja da sauransu.
A zo ma yanzu dai ana ta ƙoƙarin dokar janye su.
Na ga an yi ba lallai ta ɗore ba, saboda bayan da za a zauna haka. Inda sun yi securing inda ake da insecurity, duk ɗan siyasa ko wani VIP zai zauna lafiya, baka buƙatar VIP.
Kuma private private security zai taimaka a wannan tsarin.
duk gida da zaka je Private security ne aikin shi ne, ba aikin police ba.
A A bawa manyan masu kuɗi sanannu su kafa Private security sectors, ya zamana jami'an tsaro ne masu kayan aiki na zamani wanda wato jiha za ta iya ɗaukar su, akwai hukumomin da suke kula da su.
irin private security. A ɗauki matasa a koya musu aiki. Private
Sannan ko da masu mulkin ne za su je sector ɗin ne su ɗauko mai kula da lafiyar su.
Su musu gadin gida da Sai a bar na gwamnati su yi aikin nan da ya kamata.
So kaga sai a bar na gwamnati a gwamnati.
Ƙauyukan nan an bar su ba gwamnati, ba police station, ba komai. Bandit suna ga dama su 10 in suka shiga gari sun tashi garin da bindigogi.
Tsaf.
Za mu yi magana wa yake ba su bindiga, suwa suke sponsoring su kansu bandit ɗin. Amma dai yaran, saboda lokaci nan za mu wa shirin, za mu kawo ƙarshen shirin, sai kuma in Allah ya kai mu a episode na gaba. Malam Sani, ina godiya, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka.
To, alhamdulillah.
Insha Allah muna fatan mun ƙara neman ka, za ka ba mu dama ka ƙara zuwa ka ba mu gudunmawa.
Wannan insha Allah ba wata matsala, ƙofa a buɗe take duk lokacin da buƙatar ba da wata gudunmawa ta kama. Ina godiya da dama da aka bani, kuma Allah ya ƙarfafe mu gabaki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa ya amfanar da al'umma. Abinda kuma muka yi kuskure, Allah ya sa mu iya mu samu damar gyarawa a gaba, kuma Allah ya mana afuwa a cikinsa. Na gode sosai da wannan dama. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Na gode.
Na gode.
So jama'a, kamar yadda na faɗa, za ku iya ba da gudunmawarku a comment section. Ku faɗi irin gudunmawar da ko kuma ra'ayinku ta yadda za a bi a magance ko kuma a samu maslaha. Za mu bibi comment ɗin mu karanta a episode na gaba. Sannan inda wanda yake ganin shi ma za mu iya gayyata shi wannan shiri ya zo ya ba da gudunmawa, ƙofar mu a buɗe take. Mun gode, shirin Zauren Jita, sai kuma mun ƙara haɗuwa a episode na gaba. Thank you.